Ƙarshen tuka tikittik, sojojin Benin su suke mulkin Benin. Magana cewa an ƙwace mulkin sojojin Benin an miƙa a tsohuwar gwamnati, wannan ƙarya ne. Sojojin Burkina Faso sun sauke jirgin Najeriya, a ciki har da sojojin yaƙi guda 11.
Tofa turkashi. Ma iya cewa dai ana cikin wani mawuyacin hali jamhuriyar ta Benin da kuma ƙasar Najeriya, bayan da dai a yanzu haka ake ci gaba da raɗe-raɗi akan abin da ya shafi juyin mulkin ƙasar Benin. Shin da gaske ne juyin mulkin ya tabbata ko kuma akasin haka? Al'amura dai na ci gaba da yanzuwa a kafafen sada zumunta, kamar yadda muke tare da wasu 'yan gwagwarmaya a yanzu haka na kafafen yaɗa labarai da kafafen sada zumunta, inda suke ta batutuwa. To a yau ɗin nan dai wani labari da muka tashi da shi shine ƙasashen AES su ma dai sun shigo cikin wannan al'amari, duba ga irin yadda suka kakkaɓo jirgin ƙasar Najeriya a Burkina Faso, wanda suka sauke shi cikin lumana salin alin, amma dai a ƙarshe sun yi awon gaba da sojojin Najeriya har guda 11 wanda suka kama su a ƙoƙarin jirgin Najeriya na ƙoƙarin zuwa wajen kaiwa ƙasar Benin agaji domin daƙile wannan juyin mulki da ake tsaka mai wuya a halin yanzu. To al'amarin dai ya kai inda ya kai, ƙasashen AES sun ba da sanarwar cewa dukkan wani jirgi da ya tashi ƙetare sararin samaniyar su, so tabbas za su kakkaɓo shi, kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasashen AES ɗin suka bayyana. Tabbas AES sun shirya, tabbas AES sun tsaya domin kare sararin samaniyar su don gudun kan wani abu ya je ya dawo. Amma dai a yanzu haka halin da Najeriya ta faɗa da sojojin Najeriya, al'amarin ya kai inda ya kai. Masu sauraro, ga dai wasu jawabai da muke ɗauke da shi ta bakin wasu daga cikin al'umma na Najeriya da ma kuma ƙasashen duniya. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
To alhamdulillah jama'a, ƙarshen tuka tikittik, sojojin Benin su suke mulkin Benin. Magana cewa an ƙwace mulkin sojojin Benin an miƙa a tsohuwar gwamnati, wannan ƙarya ne. Har yanzu ba a san inda shugaban ƙasar yake ba, yana riƙe a hannunsu. Kuma a yanzu nan sun fito sun tabbatar da cewa mulki yana hannunsu, kuma tsohon shugaban ƙasa yana hannunsu. Sai dai a ɗazu-ɗazun nan an turo wasu tawagar sojoji waɗanda ba sa goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, wato sun zo musu da takarda ta yarjejeniya ta sulhu wajen yadda za a yi su miƙa mulki idan suna buƙatar ficewa a ƙasar, za a fitar da su da irin kuɗaɗen da suke so. To su wa'annan sojojin ma da aka turo su, su ma a yanzu haka wa'annan jajirtattun sojoji waɗanda suka yi juyin mulki sun kama su, sun kama uku daga cikin su. Sai dai a cikin labarin da yake zuwa mana, a cikin fafatawa da aka yi a gidan shugaban ƙasa, matar ɗaya daga cikin sojojin da suka yi juyin mulki an harbe ta ta mutu. Ita ma soja ce. Wannan mutumin kenan, matarsa an harbe ta ta mutu. Amma a yanzu haka su mulki yana hannunsu, kuma sun fito sun tabbatar da cewa maganar yarjejeniya ta sulhu ma wanda aka buga aka ga cewa mulki ba zai fita hannunsu ba, wanda suka ba da dama suka shigo wajen zaman da aka yi suka gane cewa akwai munafurci, yanzu haka an kama su. Kuma wannan bidiyon da kuke gani na tsohon shugaban kasa wanda yake fitowa yana cewa su suke mulki kaza, wannan tsohon bidiyoyi ne, ƙarya ne. Shugaban ƙasar a yanzu haka ba a san inda yake ba. Saboda haka magana cewa an kwaci mulki a Benin, an yi waye, an yi waye, ƙarya ce, kalam farik ne, ƙarya ne. Babu wani mulki, yana hannun soja. Saboda haka a sa Benin a cikin addu'a, Allah ya tabbatar da mulkin na a hannun soja, Allah ya ba su nasara akan makiyansu waɗanda suke goyon bayan zalunci, waɗanda suke goyon bayan Faransa, Allah ya ɗora su akan su. Muna kira kuma ga babban murya a ci gaba da addu'a. To alhamdulillah jama'a, sojojin Burkina Faso sun sauke jirgin Najeriya, a ciki har da sojojin yaƙi guda 11. Sojojin Najeriya dai suna cikin jirgin yaƙi ne inda suke sintiri a sararin samaniyar Benin da kuma Burkina Faso. A inda yanzu yanzu nan Burkina Faso ta yi accepting din wannan jirgin, ta sauke shi, kuma ta yi garkuwa da sojojin Najeriya har guda 11. Kuma sannan suka fito suka yi gargaɗi ga duk jiragen da suke sararin sama suke sintiri tsakanin Benin da Burkina Faso. To duk jirgin da ya kutse ya shigo sararin samaniyar Burkina Faso, sun ce ba wai kama shi za su yi ba, za su harbe shi ne.
Ba wai za kama shi za su yi ba, za su harbe shi ne. A inda muke samun labari a yanzu nan, wannan kungiyoyi na ƙasashe guda uku su ma suna nan sun tayar da jiragen yaƙin su, wato Burkina Faso da Mali da Niger, wanda a yanzu haka suna nan a bakin bododin su sun daka, sun tsare, kuma sun yi gargaɗin cewa duk jirgin da ya sake ya kutsa sararin samaniyar su, to za su sauke shi. Amma a yanzu haka Burkina Faso ta kama sojojin Najeriya da kuma kama jirgin yaƙin sojojin Najeriya, inda ba sauke shi ta yi ba, fitowa ta yi da kayan aiki ta jawo shi inda ya zo ya sauka ba tare da kowa ya ji rauni ba. Amma sun ce a nan gaba duk jirgin da ya yi sake ya yi kutse ya shiga sararin samaniyar Burkina Faso ko Mali ko Nijar, to ba harbe shi za su yi ba, sauke shi za su yi ba. Jama'a ba wannan target din ba wai na Benin ne kadai ba, target ɗin nan na Nijar ne da Burkina Faso da Mali ga baki ɗaya. Benin ɗin nan ita ce garkuwar su wajen yadda za su yi su kwato mulkin Burkina Faso da Mali. Shi yasa gaba ɗaya suka bi suka rikice, suke so duk yadda za a yi sai sun ƙwace mulkin Benin, kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma a yanzu haka Burkina Faso ta riga ta shiga, kuma kun san Burkina Faso uwa ce wajen makamai, kun sani, ga kuma Niger, ga kuma Mali. A yanzu haka suna nan sun tada sun ta sun sun ƙara tsararin sun ƙara kare sararin samaniyar su da kuma yin sintiri su ma da jiragen sama a sararin samaniyar su, da kuma ajiye air defense, wato air defense wanda zai dinga accepting din duk wani hari da za a kawo musu. A yanzu haka dai suna nan sun fara sun giggirke komai nasu kuma suna cikin shiri. Amma a yanzu haka Burkina Faso, a Mali, Benin jirage ne suke ta yawo a sararin samaniyar ta, inda sauran ƙasashen nan suka ce duk jirgin da ya shigar musu za su kama shi. Kuma muna so mu gaya muku cewa sojojin Najeriya guda 11 da jirgin yaƙi a yanzu haka Burkina Faso ta yi kama su kuma ta yi garkuwa da su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba Benin da Burkina Faso da Niger da Mali kariya akan wa'annan azzaluman shugabannin, akan wa'annan azzaluman ƙasashen, akan wannan wulakantattun ƙasashen wanda ba ta ƙasar su suke ba, ta allolinsu Turawa suke. Ubangiji Allah kai su ƙasa da su da allolin.
Sojojin Najeriya fa sun zama goro wallahi. A yanzu nan ƙasar Burkina Faso ta kama jirgin Najeriya, ba fa halbe shi ta ba komai ba, da sojojin Najeriya guda 11, inda ta gargaɗi Najeriya idan wani jirgi ya ƙara kutsawa sararin samaniyanta ba za ta kama shi ba, sai dai ta ɓaro ɗan banza. Inda Mali da Niger suka tada jiragen yaƙinsu, su ma suke ta yawo a sararin samaniyansu, sun yi gargaɗi mai ban mamaki, sun ce duk jirgin da ya wuce sararin samaniyansu za su ɓaro ɗan banza ko na wane ne. Wannan faɗan fa ba iya Benin ba ne ba kaɗai, gaba ɗaya ne ƙasashen nan huɗu ake so a tada ma hankali. Wallahi Najeriya ka inna lillahi, sojojin Najeriya sun zama kamar na fari, kawai kamawa ake haka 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 kamar na fari. Wai sojojin da babu training wai su ne wai za su yi faɗa. Jiya kun tura an kama kusan 150, an ɗaure kamar goro. Yau kun sake turawa an kama. Wallahi Tinubu, ka bi a hankali, gaba gaba sai sojojin yaƙi sun gagare ka a Najeriya. Wallahi ka bi a hankali, in 1000 za ka aika ba za su dabu. Tinubu, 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 kar ECOWAS ta kai ka ta baro ka. Mu muna son Najeriya, I love Najeriya. Kai jama'a.
To, Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Masu sauraro, al'amura da yana ci gaba da kaiwa da komowa a faɗin ƙasar Benin da ma Najeriya da kuma Nijar, Mali, Burkina, wanda wannan batu ne da ka iya cewa komai ka iya faruwa akan wannan batu na juyin mulki. Duk da Patrice Talon ya fito a wani faifan bidiyo ya bayyana cewa suna nan suna iko a gwamnatance, amma dai hakan bai tabbata ba har zuwa yanzu, duba ga irin yadda ake ci gaba da kai agaji a ƙasar ta Benin, wanda wannan a ƙoƙari ne na kai agaji ƙasar Benin. Ƙasar Burkina Faso suka sauke wannan jirgi na ƙasar Najeriya, wanda a ciki akwai sojojin Najeriya har guda 11, inda a yanzu haka suka kama su suka daƙume su, wanda za su tuhume su akan yadda suka shigo wannan sararin samaniya nasu ba bisa ƙa'ida ba. Al'amarin da ya kai inda ya kai, domin a yanzu haka akwai batutuwa da dama da ma iya hangen su wanda.
Alamu ke bayyana, kamar yadda cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV mun kawo muku fashin baki da kuma hange na Alhaji Abubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, kan wannan al'amari wanda Turawan mulkin mallaka ke shirin rikita ƙasashen nan namu na Afirka, duba ga irin yadda ta tabbata Nijar, Mali, Burkina juyin mulki an yi shi haihata haihata. To suna so su amfani da wannan dama wajen rikita wannan juyin mulki na Nijar, Mali, Burkina da kuma ƙasar Benin, wanda suke son a yi tashin tashina. Amfani kawai suke da Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, don ganin wannan al'amari sun tseratar da shi, kamar yadda alƙalma ke bayyana. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin lamarinmu. 'Yan Najeriya, mu tashi mu farka domin gujewa sharrin Tinubu da kuma Turawan mulkin mallaka. Allah ka kawo mana sauƙi. Ƙasashen AES, Nijar, Mali, Allah ƙara ƙarfafa musu gwiwa, ka ƙara dafa musu a cikin wannan tafiya da suka ɗauka. Allah ka shiga lamarinsu, albarkacin Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.